Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. To sai zama har Ramadan ya kusa, har Ramadan ya shiga, mu muna buƙatan taguwa ba taƙuwa ba. To irin wannan rayuwa akwai abin takeici ba. Damuwar mu me za mu ci, me za mu sha, adashi gashi nan kala kala, na naman saniya ne, na shinkafa ne, duk man gyada ne, kayan ci ne, duk muna ta yin shi. Kama mai tanadin takawa me muka yi? Kuma shine fiyayyen guziri bayan Allah. Wata zawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Yace wattaquni ya ulil albab. To bayan Allah, Allah mai girma ɗaukaka ya wajabta wa bayin shi azumi kamar da ya wajabta shi wanda suka gabace mu, ba mu ne farau ba, dan mu samu takawa. Kuma Allah mai girma ɗaukaka yake cewa duk wanda ya halarci watan yana nan, falyasumhu, lalle lalle kai azumi. Tsira da mun ci sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan Ramadan yana shiga, sai a buɗe dukkan kofofin aljanna gaba ɗaya, a kulle kofofin wuta gaba ɗaya, shedanu a daure su. Kuma wannan yana faruwa ne daga daren farko, ana ce an ga wata. Shine riwayan Tirmidhi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana awwalu laylatin min Ramadan, daren farko. To daren farko shine a ce an ga wata, suffidatish shayatinu wa maradatul jinni, za a daure shedanu da aljanun da kangararrun aljanu. Sannan kuma za a kulle dukkan kofofin wuta, ba wata ƙofa da za ta kasance a buɗe. Dukkan kofofin aljanna za su kasance su kuma a buɗe, babu ƙofar da za a kulle. Mai shela zai shela, ya baghi alkhair, kai mai neman alkhairi, aqbil, ka fuskanto. Wa ya baghi shar, kai mai neman sharri, takaita. Kuma Allah yana da wanda yake yanta su daga wuta. Wannan duk dare ne, daga daren farko da aka ce an ga wata, an fara kenan. Ina yan aljanna, ina wanda za a yanta su daga wuta. To kaga bai kamata ya kasance bani da hankali, ana yanta bayi, ni kuma wutan nake so in fada. Ka duba yara da yawa, su za su ɗauki jarakuna ne suna yawo lungu lungu, kwararo kwararo, ana buga shi gwauro, tashi gari ya waye, don su fitsaru fitsaru daban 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 daban, wallahi musta'an. Kaga me ya hada Ramadana da irin wannan wasanni nasu? Ba alaka, ba alaka. Wannan dai kawai rashin dace ne, Allah ya sa mu dace. Daren farko dare ne mai muhimmanci. Daren farko shi a fara tarawih yake, ana cewa an ga wata, yanzu mun shiga daren farko kenan. Don zaka zo masallaci, in zaka yi kai kadai, amma kai tare da liman shi yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tsaya tare da liman har aka ƙara sallah da shi, za a baka lada kaman kayi qiyamul layli gaba ɗaya daren. Kuma al'immatul muta'awinuna kal imamil wahid. In an samu limamai biyu ne za su ja sallan, ko biyu ko uku, to kamar liman ɗaya ne har sai na ƙarshen ya gama. Don ka sallame shi, shi ma an sallame ka daga ladan qiyamul layli. Ba wani dabara ba ne ka ce wai kai zaka je kai shafa'i da wutiri a gida. A kai shafa'i da wutirinka tare da liman. In dai har ka tsaya an yi raka'a 10 da kai, ko ka tsaya an yi raka'a 8 da kai, ciko kawai ya rage. Kai wutiri, in ka koma gida ka tashi kai alwala kai sallah, ko da raka'a biyu ne, ka dukufa istighfari da addu'o'i. Amma mun fi gane waye sallah ita ce ibada kawai. Ba ita bace ibada kawai, tana ɗaya daga cikin ibadu. Bayan Allah, muna maraba da watan imani. Zaka ga imanin mu a Ramadan, alhamdulillah. Muna maraba da watan tsoron Allah. Zaka ga tsoron Allah mu yayi boosting. Muna maraba da watan haƙuri, ana ce ma watan azumi shahru sabr. Muna maraba da watan da ake buɗe dukkan kofofin aljanna, a kulle dukkan kofofin wuta. Muna maraba da shahrul qiyam. Muna maraba da shahrul jihad, jihadun bil laili wa jihadun bin nahari. Jihadi da rana, jihadi da daddare. Jihadi da rana, azumi, lizimtan masallaci, na dare qiyamul laili. Muna maraba da watan sadakoki.
Muna maraba da watan kyaututtuka. Muna da kyakkyawan kwaikwayo cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi ibn Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, kuma kyautan shi ta fi yawa a cikin Ramadan, lokacin da mala'ika Jibril alaihi salam yake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi mudarasan Qur'ani. Muna maraba da watan amsa addu'o'i. Jama'a, damuwoyi sun mana yawa, kama damu addu'o'in namu kuma kaman ba ma so mu yi ne ko me damuwar mu, Allahu a'lam. To lalle ka duba, Allah ya ambata mana ayar ijaba tsamo tsamo a cikin ayoyin azumi. Wannan me yake nuna mana? Me yasa ba cewa idza sa'alaka ibadi a cikin ayoyin aikin haji ba? Sai ce wa idza sa'alaka ibadi a cikin ayoyin azumi. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu, ita ce ta ɗaya, aya ta 183. Ayyaman ma'dudat ita ce ta biyu, 184. Sai shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, 185. To sai 186, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bai kamata in dage cikin addu'o'i ba? Tabbas ya kamata. Ka lura lokutan da ya kamata in sa addu'o'i na da yawa, kamar muna cikin sujjada, to sai dai sujjadodin namu bayan da suke kaiwa fa jama'a. Sunna wajen sallah, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, was sunnatu shine at-taswiyatu bainal arkani fi tuli. Allah ka duba talkhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna shine a daidaita tsakanin rukunai. Yanzu tsayuwa rukuni ne, ruku'u rukuni ne, dagowa rukuni ne, sujjada rukuni ne, dagowa daga sujjada rukuni ne. Don ba da misali, in ya kasance mun tsaya minti 2 a tsaye, to ruku'u ma haka ya kamata minti 2. In an dago ma za a daɗe ya daɗe, ko liman ya manta ne, ce a ba mantawa ne ba, haka sunnar take. In zaka zo ka zo, in zaka tafi tafi. Sai mun yi da gaske fa jama'a. Amma kawai sunna sab bid'a sam, duk wanda ya daga hannu Allahu akbar. Ina bambancin ga dan NPC, PDP? Ba bambanci. Inda irin wannan ita ce sunnar tamu, duk wanda ya daga hannu Allahu akbar, a sake daga hannu Allahu akbar. Kai garin ku aka ake bin sunna? Aka sahabbai suka yi sunna da daga hannu kawai? A wannan yaudara ne wallahi. Kuma ba za ka gane ka yaudari kanka ba, an yaudare ka sai ka je kiyama. Sai ka je kiyama za ka yi zuru-zuru. Aka sunnar tamu take, la haula wala quwwata illa billah. Sunna ana bukatun ta aikace ne. To lalla wajen Ramadana mu dinga dan gyara sallolin namu. Za mu dago sai mu yi kusan minti 2 a tsaye. To me za mu ta yi kenan? Addu'a mana. Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd haqqu ma qala al-'abd kulluna laka 'abd. اللهم لا مانع لما أعطيت، اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Addu'a ce sadida. Allahumma la mani'a lima a'taita, la mani'a. Duk wanda Allah ka dunkulo ka bashi, ba wanda sai hana shi. Mana kana addu'a, ya Allah ka bani, kar ka hana miki, ya Allah bani. To kawai ka bani abin da na dace a bani kawai. Addu'a ce mai muhimmanci, amma ba ma yin ta jama'a. So dai an liman ya dan dago ya dan dare, ce wai liman wai Allah me ake faɗa ne an dago daga ruku'u? Shi duk karatun sifatu salatin nabi ake shi bai sani. Fiye da shekara 20 da nawa nan garin an karance an gama, an maimaita an gama, an sake an gama. Amma sai dai a zo masallacin Juma'a ko akwai wata muhadara, alhamdulillah. Amma ai karatu karatu da za mu gino akan sunna, kamar mutumin garin Jos baya son haka. Shi ya fi son dai muhadara. Muhadaran ma bako ga tafsiri da doctor yake mana nan ranar Asabar Asabar. Aka kashe tafsiri, an daina. Kaman capacity na doctor ne a Najeriya ce kuna da shi a nan yana muku tafsiri, amma wai an kashe tafsirin. Wallahi wannan sai a Jos fa. Kamar a Kano zai yi wahala tafsirin ya mutu. Zai yi wahala. Bayan la'asar fa kawai 4:30 zuwa 5:30, amma tafsiri ya mutu. Ko mutanen Kano ne za su zo su rayar mana?
A himmatu, a himmatu jama'a. To lalle mu dage wajen addu'o'i cikin sallolinku, cikin sujjada. Gurin da bawa ya fi kusa da Allah shine ina? Muna sujjada. To ka duba 'yan sujjadodin namu, alhamdulillah. Ana Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, har an fita masallaci an kare. To da irin wannan halin Allah zai karɓa mana? Ka duba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul anam, da daddare in ya kafa goshi a ƙasa, kamar yadda mutum zai karanta aya 50, sujjada ɗaya tak. To kaga yanzu sujjada ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce sallar tarawihin wani masallaci na kwanaki 3 zuwa 4, 5, sujjada ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ba shi da bukatu ne, ya san me yake matuƙa. To bayin Allah, mu sani Allah yana karɓa daga gurin masu tsoron shi kawai. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu himmatu da su, mu sa hankalinmu, na ɗaya akwai imani, na biyu akwai aiki na gari. Don nan za mu ji a Qur'ani imani abokin aiki na gari ne. To aiki na gari ko ba a ce mai nagari, dole sai kayi ikhlasi. To mu damu da ikhlasi, kuma dole dole sai da mutaba'a, sai mun bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu damu da taqwa jama'a. Allah ya fallanta mana azumi don mu samu taqwa, zuciyar mu tayi kyau, gaban mu gaba ɗaya su yi kyau, ba wai taguwa taguwa taguwa. Mu bari taguwan, za mu je lahira mana. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabara wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura wa libasuhum fiha harir. Mu bari can, can ne gurin sa tufafi, ba nan ba. Kama duka wai damuwar mu, me za mu ci, me za mu sa, shikenan, ina za mu je. Yawanci damuwar mu ke me za mu ci. Yanzu an ta adashi, ana tara kuɗin nama, nama da nama. To a bari a azumin mana. Ce a kai a fara me me ko me me ido me waye waye, ai da ku da fado. To ka ku ta tarawa, in Allah bai so ka ci naman ba, ka ce a kai shi asibiti, a ce ba kai ba cin jan nama. Ko kuma saniyar Allah ce ta mutu, shikenan, mutu. To wa za ku kama? Uban adashin za ku kama? An gama ai. Ka gama tunaninka gaba ɗaya, sai a kure ma tunani. Amma da ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya azurta ka ta yadda ba ka tsammani. Mu gyara azumin mu, kada ya zama kawai ba ma ci ne, ba ma sha, amma maganganu na batsa duk ana yi. A man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Mu kame sosai idanuwan mu, kada ya zama kawai ba ma ci ba ma sha, amma idanuwan yana kan hotannin banza, bakin yana furta abin da bai dace ba. Azumin mu yi shi mai kyau, da izinin Allah sai Allah ya karɓa. Ga qiyam, daga cikin abin da ya kamata mu himmatu da shi, qiyamul layli, mu dinga yi kuma irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga karatun Qur'ani. Daga Ramadan Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Yanzu muna da salloli biyar. Yanzu ga wata khutba da aka fitar mana, salloli biyar. To da kowace sallah zan zauna in karanta shafi hurhudu, kaga huɗu so biyar shafi 20 ke. To amma ba zan iya bayan kowace sallah, da sassafe kawai shafi 10, da yamma shafi 10, alhamdulillah, 10 10, 20 ke. To daga nan so 30, kaga 600 ke. Abin da ya rage maka Qur'ani falle huɗu ne kawai, an gama, kai khatma kamila. Kama mun fi son zama a gurin mai shayi a ta cacen baki, Manchester ai mun fi ku iya ƙwallo, waye waye, yau mun ci ku, waye waye, ai coach din mu yafi naku. To sai me? Coach din ku yafi nasu, sai me? Ba dai yana ɗaukan dalolin shi ba, kai nawa ake baka? Kaga wannan shine aikin banza a banza. Ka bata datan ka, ka bata rayuwarka, energy and resources. Shi kuma dala yake receiving fa. Wani duk ana ƙirga mai duk seconds akwai dalolin da yake ɗauka.
Kai kuma zaka bata awa 3 a banza kawai, ba tasbihi, ba istighfari, ba komai. Wallahu almusta'an. Lizimtan masallaci jama'a, Allah kada mu mayar da masallaci gurin bacci. Kuma da Allah mu duba mu gani, a Ramadana zaka samu masu lizimtan masallaci 'yan barci ne. Mu yi barci da daddare mu tashi, mu yi barci da sassafe, mu yi barci da safe, mu yi barci da rana, mu yi barci da yamma. In ranar Juma'a ne, ladduban Juma'a jama'a, wanda zai wanka ya cuccuɗa ya taho da wuri, ya taho da wuri, kar ya hau abin hawa. Kar ya hau abin hawa. Ka zo ka zauna kusa kusa, kar ka je can baya kuma ka zo da wuri ka yi baya. Ka taho gaba. Lokacin da imam ya fara khutba ka saurara kai shiru, ka dace. Yanzu duk taku ɗaya daga gida zuwa masallaci Allah zai baka ladan azumin shekara ɗaya fa, qiyamul lailin shekara ɗaya. To akwai su Allah yana datar da su, wayansu kuma ba ruwansu. Allahu musta'an. To musamman a Juma'a, Juma'a, Juma'a na Ramadan, maybe mu iya samun juma'o'i biyar. To lalle wannan ladabin bi shi. Ga tarin addu'o'i, mu sa hankali akan addu'o'i. Abu na 11, ya zan rabauta da aljanna ne? Abu na 12, ya zan tsira daga wuta? Yaya ikhlasi na yake? Yaya ihsani na yake? Mu sani kuma Allah ya halice mu ne gaba ɗaya dan ihsani. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah bai ce waye hulan shi yafi kyau, waye rigan shi, ba ruwan Allah da wannan. Waye aikin shi yafi nagarta. To mu damu da mutaba'a, bin sunna. So da yawa a Ramadan zaka ga mu da kwashe-kwashe, ba a raba mu da kwashe-kwashe, musamman an zo goman ƙarshe. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidul anam, kowane dare ko ma Ramadana ko ba Ramadana baya ƙara kan raka'a 11. Amma mu zaka ga a ƙarshen Ramadana ya ce to yanzu za mu kwaso na farkon daren ne mu je mu hada da na ƙarshen daren, ko ya za a yi? Aka takaita da abin da manzon Allah ya takaita ba. Da ma muna yi kullun kullun din ne ba. To amma ba ma yi kullun kullun, mu takaita da dai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'amuran mu gaba ɗaya mu takaita akan sunna, ya fi mana alkhairi. Mu nemi ladan Allah, duk abin da zaka yi ka nemi ladan shi. Ga ciyarwa, musamman ciyar da masu azumi, ga sadakoki. Abu na 20, mu taharri Lailatul Qadr, kirdadan daren Lailatul Qadr. Dare ɗaya ne amma ya fi shekara 83. Ga itikafi ga wanda su Allah ya hore musu, jiran sallah bayan sallah, tadabburin Qur'ani, tahalli bi makarimil akhlaq. Mai azumi an san shi da haƙuri da afuwa da yafiya. Ko da wani ya zo ya yaƙe ka ya tuttura ma a shirce ya tsaya haƙuri ne azumi nake, ba za ka rama abin da ya maka ba. Nisantan jahilci. To ga abubuwa nan da yawa da ya kamata mu tanada wa Ramadan. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya muna daga cikin wanda za su azumci Ramadan imanan wa ihtisaba. Yancin da Allah yake ba wa bayin shi a wannan wata, Allah mai girma ɗaukaka ya yanta mu. Aljannan da ake buɗe ƙofofinta, to lalle ya kamata in hankalta. Zan shiga ko kuma bani a ciki? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya sauƙaƙa mana fitintunu ma zahara minha ma batan. Daga nan masallaci bi idnillahi ta'ala akwai tafsiri da ake gabatarwa, akwai tarawihi, tahajjudi, akwai masu itikafi. Da lalle hukumar masallaci suna neman tallafi musamman na budget da suka yi kusan miliyan 2. Wannan kuɗin ɗan kaɗan ne ai, miliyan 2 da dubu ɗari ɗaya da bai kai miliyan 3 ba. In za ka wani in yi ket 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 kawai shi ke ce to me account number, maybe gashi nan shine a jikin bango ke Jaiz Bank. Account name ba sunan wani ba ne, Masjidul Bayan. To maybe in kana son tafasir zaka iya samun ciciyaman ko kuma wani daga cikin wakilan masallaci dan tallafa dan abin da ya waye malam mai tafsiri da wane ne duka ɗan kaga kuɗin ma zaka yi dariya wannan. Ni ko kuɗin mota yanzu kawai da aka turo mun kuɗin mai yafi na malam mai tafsiri.
Kudin mai kawai in tafi Niger ya fi wannan wallahi. To ga su media su ma dai, ga fentin masallaci, kaga wani bawan Allah kawai zai fente shi mana. In kuma ba zai yi ba, to kaga mu haɗa ƙarfi da ƙarfe bi idnillahi ta'ala. To duka dai ana neman taimako miliyan 2 ne kacal da 111,000. Bai kai miliyan 2.5 ba. To kan akwai alhajin da zai tafi da ladan kawai shi ke. Ya yi ƙyatƙyat kawai, sai dai Masjidul Bayan da yi receiving 2.5 shi ke. Da ɗan sauran expenses kaɗan kaɗan. Allah mai girma ɗaukaka ya ba da ikon taimakawa, musamman su masu itikafi, wani zai iya zuwa ba shi da shi, wani kuma zai zo yana da shi. To ana buƙatan abubuwa da dama, abinda za su ci, za su sha, abinda za a ɗan ci haka, biredi, shuga, waye waye. To ko za ka iya kawowa kai ma naka, sannan za ka iya bayar a dafa musu a nan, tunda akwai masu dahuwa, ya zama ba duka dai abubuwan miliyan 2 da ɗan kaɗan ne. To Allah mai girma ɗaukaka ya sanya a mizani, ya datar da mu fi duniya al-akhirah, ya karɓa mana. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.